Kai ba mu turo ka ko kuma kai ba mai shiryar da wanda ya rufe idanunsa da gangan ba. Hadil umi, wanda ya kallafa kansa makanta alhali yana da ido. Ga annabi ya ce bai gan shi ba, ga gaskiya ya ce bai ganta ba, ga hanya ya ce bai ganta ba, bai santa ba. Sai ma ya sa kyalle ko wani abu ya ɗaure idonsa. Haka kamar in mutum zai tafi, ina za ka? Yace ƙofar Dawanau. Na ga ka biyo ta nan, to kana nufin ban san hanya ba ne? Ni yanzu ko a makance ba ya na je ƙofar Dawanau ba. Ya ce a makance ba, ya ce to barka gani, ya sami igiya ya ɗaure fuskarsa gam, idansa bai gani. Sai ya kama hanya zai tafi. Kan ya nisa sai ya sha kwana. Ya wani wajen da ba hanyar ƙofar Dawanau ba. Ya za ka ce masa? Za ka yi man magana? Ya ce ai ya san hanyar ƙofar Dawanau. Kila a sannan an kai magana ya ce kafa ka ƙara ce min komai tam. Sai ya kama wannan hanyar da ta wajen Kurna. A maimakon zai je ƙofar Dawanau. Zai je ƙofar Dawanau? Kaga ba zai je ba. To wannan ana kawo kinaya ne cewa waɗannan mutanen ba wai ba su san kai annabi ba ne. Ba wai ba su san abin da yake gaskiya ba ne. Ba wai ba su san Allah ne ya aiko ka ba. Ba wai ba su gane su ɓatattu ba ne ba. Ba wai ba su gane cewa ka fi su asali ba ne. A'a. Da gangan suka rufe ido sun san gaskiya, suka ruɗe kunne sun san gaskiya, suka ƙi su ji. Saboda haka ake gwada manzon Allah to ba yanda za ka yi da wayannan. Ba wai bisa haɗari suke yin abin da suke ba. A'a, suna sane. Ka gani ko? To shine aka ce wa ma anta bihadil umi an dalalatihim. Kai ba mai shiryar da makaho ba ne daga batarsa. Ka gani ko? Ba makanta wajen haƙiƙiya ba. Wannan ista'ara ce Allah ya yi, kamar yadda na ce mutumin da ya kallafa kansa. Yana da ido amma ya makance gaban gaskiya da yangan. Yana da kunne amma an ka gaya masa gaskiya ya ce shi a ƙila ma a ce kar ku yarda ku rinƙa tattauna da 'yan shi'a. Me yasa za muku shi ba? An lura? To me yasa? Saboda ka aji gaskiya a doke ƙaryar da ka daɗe kana dasa musu. Haka ne. Ka gani ko? To shine sai ke cewa alladhina a'radu mudbirina, wanda suka juya, ai idza wallau mudbirin, lokacin da suka ba da baya suka ƙi karɓar gaskiya, to kawai kai sha'anin ka ƙyale su. Ka gani ko? Bi an kana qafahum fi tsarfika, su mai da ƙeyarsu ita ce take duban ka. Wa hadha bayanun li adami qabulil haqq, wannan bayani ne akan rashin an ga gaskiya, an gane gaskiya ce aka ƙi karɓa. To ya za ka yi da mutum? Kamar wani wata rana da yake cewa shi ko da malam Zakzaki gaskiya yake faɗa kuma da gaskiya Allah ne ya tada shi ya gyara, to shi in dai Zakzaki ne ba zai bi shi ba. To wani bayani za ka yi wannan? Ka gani? Da wayanda suka ce ko Imam Mahdi ya bayyana sai sun yi masa interview, in sai gane ɗan shi'a ne shi, ya gaskata shi'a, shi ma ba za a bi shi ba. To yaya za ka ce da wayannan? Kana wani baki za ka yi masa bayani wanda ya ce zai wa Imam Mahdi interview ma? To kaga wannan shine. To saboda haka wannan misali ne Allah yake ba mutum inda mutum ba sai ya wahalar da kansa ba, kawai kai ka ci gaba da sha'aninka. Yanzu kila wani a social media ka ji mutum yana cewa wai ba kwanan nan sai da ya ce idan na tare da mu bai zagi ba, ɗan uwa sun manta ne. To sai ya kutso daidai wajen sai ya turo ma, amma sai ya rubuto zagi kuma ya danno. To me za ka ƙara cewa da shi? Ya gwada ma yana sane, yana iya ce ma wannan matsayinsa kenan na jagora, ya ce ma shi ya yi. To yanzu kana da wani baki da ya kai masa nasiha, da magana zai dace, to ya gwada ma ya santa. To ka iya ɗura ɗura a yansa kawai in kana dama kai blocking ɗinsa sai kai blocking ɗinsa, kamar yadda Allah yake blocking ɗin wasu. Gashi nan a gaba za a gaya mana inda yake blocking. To shikenan aka ce ka da su ko su saurare ka su ji abin da kake faɗa ji na ganewa. An lura yana yi ko yanzu ji na ganewa. To sai ke cewa ba da ka iya da su, kawai ka yi haƙuri ka iya da su. Sai ne ke ce mana abin nan la'annahu abin nan amma qalbu an dalati in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina. Yawa ba kowa za ka yi magana da shi ba sai wanda ka san ya yarda da ayoyinmu, kuma sannan wa hum muslimuna, su musulmi ne, ma'ana sun sallama sun yarda Allah kaɗai ake yi wa bauta, in ba a bi shi ba akwai matsala, sai zo su ba Allah. Su kuma wancan sun yarda eh Allah ya fi ƙarfin kowa, amma dai tunda kai aka aiko ba za a abu ba. Shi ɗin ma an ƙyabe shi tunda bai mana abin da muke so ba, kuma duk da sun san ɗin ya fi ƙarfin su, kamar yadda shedan aka yi jayayya da shi ko da Annabi Dawud.
Lokacin da Annabi Dawud ya nemi a bashi izini ya je wa Iblis nasiha ko zai gane, ya ga wata azaba da aka ce tasa ce zalla a lahira. Ya ji tausan sai ce yana so ya masa nasiha ko zai gane. Allah ya ce masa kana ga? Ya ce a bashi dama. Shikenan. Aka ce Jibril ya je ya kira masa ya gaya shaidan yanzu in ji Annabi Dawuda. Mala'ika Jibril yana zuwa ya ce masa kai mutumin banza, Annabi Dauda yana kiran kai, ce me zan masa, ina ruwana da shi tun nan ma a gani ko. To ni dai sako ne an bani, Ubangiji ya ce Annabi Dauda ya ce yana son ganin ka, ka je. Sai kuma ya to ya zo gaban Annabi Dauda ya ce me kake kira na? Ya ce a'a, daman ba wani abu ne, na gani ne a ilimin da Allah ya bani wata azaba guda bakwai da aka tanadar maka a tsayuwar kiyama za a yi ma, duk guda ɗaya ta ƙunshi azabar lahira gaba ɗaya. Sai na ji tausan ka na ce a bani dama mu ɗan tattauna da kai in ji me zai hana kai abin nan da Allah ya ce ka je ka gaida Adamu ɗin nan. Ya daga kai ji da dan wannan ne ma kawai ka kira ni, dan wannan ne kawai ka kira ni. Ce to shi ma ka gaya mai yaban haƙuri, ai ya san dai abin da ya mishi ma ba daidai ba ne. Wa kenan? Da wa yake nufi? Ya sani. Shi ma ka gaya masa yaban haƙuri in yana so. Ka kaman wancan kalmar da ake cewa ɗin nan, abin nan, ko wancan da ake cewa abin nan, menene ake cewa da ya ce illa an yasha Allah wa ahli taqwa wa ahli maghfira wa ma tasha'una illa an su ba za su so din ba sai in shi ma Allah ya zo, ma'ana ba su karkato ba sai in Allah shi ma ya karkato. Duk da sun san huwa ahli taqwa shine abun, shine ya cancanci ya faɗa a bihi, wa ahli maghfira shine ya cancanci in yi laifi a ce ya yabe, ya yabe, ba shine zaka ce to me mama. Amma Iblis ya san Allah shi ne ya cancanta, amma shi ma ya ce la ya sha'u illa an yasha Allah. Menene su wa'ancan suke so Allah ya so? Shine bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Kowane ɗaya daga ciki shi abin da Allah zai masa din ya karkato, shi ma ya ba Allah, shi ma ya turo masa da nasa littafin. Wannan ba Alqur'ani ba ne zuwa gawa Muhammadu Rasulullah. Sai suka ce su ma kowa a turo masa nasa Qur'ani in an yadda ana son su da aljanna. In ko ba haka ba sai dai na Muhammad za su karanta, su ba za su yadda ba. To shine wa ma tasha'una illa an, to shi ma nan Iblis ya ce shi ma ya ban haƙuri. Sai Annabi Dauda ya ce ka san dai ni ma bai kyauta min ba abin da ya mun. Wai Allah ba? Shine sai Iblis ya ce to shikenan je ka la'anan nan Allah, in ji Annabi Dawud. Sai ya dariya ya ce kai ai gara ni ma na gwada ni mai ƙarfi ne, kai kuma munafiki, kai da kake bin sa dan ya fi ƙarfin ka, kai ma dan ka kawai shi ne da ƙarfi, shi yasa ka goya masa, ka gani kuma ba abin da zan iya, shi yasa. Amma ni da na din na san ya fi ƙarfin na yadda na gaya maka gaskiya, ai abin da ya din ba an lura. Ya tsaya kuma yanzu shi ne yake so ya jefa wa Annabi Dauda ɗin shi ba, ko baka lura ba, so yake ya ɗauki hankalinsa, ai ni na yi ƙoƙari ma, yawwa shi ne ma a daidai, ka gani ko kai da girman sa ma hana ga gaya maka gaskiya, kaza kaza, ko baka lura, kuma kana gani ya cucen an lura. To irin wannan kenan. To yanzu wannan me za a ƙara cewa da shi? To shine irin abin da ake taɗi ana. To akwai yanzu haka yan adam ɗin da suke kai gargarar da za su ce su ba abin da za a gaya musu. Wata rana lokacin da aka yi, ina jin yan Kaduna ne, 40 ce, wata 40 ce aka yi. Yan Kaduna su ne na ranar suka fara tattakin su na farko da suka zo Zaria. To shine a nan kuma sosai suke ana jawabi yake cewa mun ji an ba mu labarin wani wai an ce masa a zo Husainiya, ya ce wai shi ba to me mai sani ba za a faɗa a Husainiya. Wannan daga bakin su sai na ji suke faɗa. Kuma mutum ya ce wai shi ba abin da zai ƙaru da shi dan ya zo Husainiya, me za a faɗa wanda bai sani ba. Almajirin sai ne fa da ya ɗan je ɗan burburi ɗinsa daga Iran sai ya dawo, wai yanzu ya fi sai ilimi, sai ɗin ma bai yi risala ba, ai sai ɗin ma kaza. An lura? To yanzu dai an tattara ilimin an tafi, ko so ake koyarwa a can kuma oho. To kaga irin wannan kenan. To saboda haka wannan darasin da ake kawo mana, Allah yana so ne mu amfani da shi. Duk abin da kaji an gaya mana mu amfani da shi. In ka haɗa irin gagarau ɗin nan shi kenan. To wannan wani Ubangiji ne mai wannan magana ya ce Allahu alladhi khalaqakum. To ita ce ayar da muka tashi yau. Allah nan wanda shine ya halicce ku min da'afin, daga rauni. Ai hali kaunikum Du'afan, kuna raunana, fi halil janiniyati wa tufiliya. Kun faro rayuwarka daga jinjirintaka da kuma tsifiliya, kazan doka na tsifilu, ɗan ƙaramin yaro. Kaga ai ba ƙarfi, komai sai an wa mutum a kwance. In gobara da taso, in ba a ɗauke mutum mai dai ta zo ta cinye shi. In me duk wani bala'in ya to sai an masa. Da haka ya faro wannan Allah da ya fare ku da haka. Wata rana lokacin waƙi a Abacha ne, an kama yan uwa a Zaria, aka yi su gaban alƙali. Ya yi wata magana, sai Malam Kanawi ya mai masa da magana, ce kai ka san ni waye ko kake gama wannan magana? Ce na san ka mana, ba kai ne da ɗigon mani ba, ka dawo gudan jini, ka dawo tsoka, aka busa ma rai, ko ba kai ba ne? Ce ni za ka gaya wannan magana? Wai ya bata masa rai. Sai ya ce wai ya ba shekara 10. Da Allah wannan ba gaskiya aka gaya min ba? Ai kaga wa'azi ne aka mai, wai ka san dokai, na san ka sosai mako. A to waye ne? Ya ce ba kai ne digon mani ba da ka dawo gudan jini, ka koma tsoka, aka sa tsokar tsaki, sannan aka busa ma rai, ko ba kai ba ne? Sai alƙali ya bari tike, wani za ka gaya wannan magana? To na rubuta ma shekara 10. Malam Kano ya ƙara jefa masa wani ƙwallon, ya ce to kuma yanzu in Imam Hadi ya bayyana kan 10 ta ƙariya za ka yi? An gani ko? To kun yi yan gwagwarmaya jama'a, haka ake yin gwagwarmaya ga da ga. A gani? To saboda haka wannan shine batu. To Allah da ya halice ku min da'abin, daga rauni, ka gani ko? Fi hali halin janiniya wa tufiliya, ka annahum khuliqu, kai ka ce su an halice su ne min qita'atin min ad-da'afi, daga wani yanki na rauni, wal ajas, da gajiyawa. Sun maja'ala min ba'da dha'afin quwwa, sannan bayan wannan raunin kuma sai ya zo ya sa muku quwwatin, ƙarfi. Ka gani ko? Kamanya ya ce fi hali shababi, mutum ya taso ya zama ingarman matashi, ya rinka jin duk duniyar nan. Ka san matashi ya ci tuwon dawa haɗaɗɗe da yaji da man shanu, ya sha ruwa gaida yaya ɗaya. An san gaida yaya? Mun san gaida yaya? Allahu akbar, Hausa ne fa. Eh, yawwa, ga wani ban Allah ne kace mana gaida yaya. Yawwa, kwanan sha ne irin wannan wanda ake ma'auni da shi. An lura? Kwanan sha wanda ake yin kwanan gwaji da irinsa, wanda ake masa da ƙwarai a yi masu. To ai bayan akwai mai kama da kwanan gwaji babba sosai, akwai kuma mai binsa. To mai binsa din shi ake cewa gaida yaya. To ka ci mara ɗaya, ka sha gaida yaya, ka yi gyatsa, sai ka ji ya ce yau duk bala'in da za a yi dai a yi, in sama da ƙasa za ta haɗe. To matashi ya kai matashi kenan, ko sama da ƙasa za ta haɗe. To ka ku ai ƙarshen ƙarfi kenan, mutum ya harari sama da ƙasa ya ce za ta fatse, wai ba zai daina abin da yake ba saboda ƙarfi ya zo. To Allah ya ce daga wannan raunin sai mu mai da ku kuma ƙarfafa, za ku rinka irin wannan abin da ya shafi maganu. Sun majala min ba'di quwwatin da'afin, sannan bayan wannan ƙarfin kuma har wala sai mu zo mu kuma jeho muku wani rauni, shi kuma wani iri, fi halatin abin da ya shafi alharam wa shaiba, lokacin tsufa da kuma furfura. Gashin kawai an gani mai gaba da kai wanda yake ganin kai matsala ne a gare shi, da ya kai farin gashi sai ce a tafiya ta yi tafiya kawai, wannan ma mai haƙuri ya kusa ƙarasa rayuwarsa. Kaga shi kansa ya ba sa ma ya san kawai ka gama. An lura? Haka nan kai ma kuma lokacin da ya ga furfura tare da kai, ko ina naka yayi fari, to kai ma kuma yanzu sai ya zama ba abin da kake in banda ka faranta ramunka. In mutum mai kyakkyawar rayuwa ce, ba abin da zai in banda ya ga yana faranta Allah, yana faranta bayan Allah, saboda ranar tafiya ta kusa, kuma in ta zo yana son Allah ya faranta masa. To shine min ba'di a watan kuma a dawo a sa muku wani da'af, shine ce halal harim, ko kaga tsufa, kuma tsufan ya faɗe ma bai ce shaikuha ba, tsufa na harimu. Ko a fiqihu ana cewa daga waɗanda sa'aji azumi ya halatta, aka ce har da shaikhul harimu, rididdigaggen tsoho wanda ya ɗauko shi a shanya a rana, in ya saki bawali yanda yaro da yake da yanda yawancin dai ana halin zubuliya, ya ce ku to ku kashe ga maciji nan, ku to ga maciji nan, sai ya halaka ni, ya ta tsiruwa ba a zo an kashe maciji ba. Sai ka ɗauko ɗan sanda ka ɗan daddaki fitsari, ya ce to ku jefar da shi, ya ce to an jefar, an kashe, an jefar. An lura? Wata rana sai shaktu suke ba mu labarin wasu wani miji da mata da suka tsufa, Aka tsufa aka riddi har sai kai ba sa gane juna. Mijin in matar ta ɗan kama abu ta ajiye, ya ce kamar na san ki kwa. Zai wa Allah sai na ga kamar na san ki. Saboda tsabar tsufa matar sa ma manta da. Haka ne ko? To kaga ai ƙarshen tsufa ya zo. An manta juna. Sai ta ce wallahi ni ma ban Allah da kai maganar nan. Shi na ga kamar na san ka sai dai na kasa gano ina ne na san ka. Jikoki da yaya ta dariya. Haka ne ko? Da iya da kaka sun kasa gane juna. Nan dai za a ba su abin su ci a matsayin na baki suke. Ana gaisa to ya jama'ar ya rayuwa. Lafiyan Allah yanzu ban gano inda na san ka ba ka hajja ni ma ban gano inda san ki ba. Haka za ka bacci ya ɗauke. A gani haka ƙarshen tsufa wannan ai tsabar mu'jiza ta Allah ta Wani Muhammad. To kaga ƙarshen abin nan ke. To wannan ana gwada mana ne dan mu ankara da kanmu. Mun fara da rauni. To duk ƙarfin da kake ji da shi kuma har wala yau za ka dawo har wala ka koma iwada ko ma mutum ya fida. A gani ko? To shine sai yake ce ma ya khluqu ma yasha. Allah madaukakin sarki shine yake halittar abin da ya ga dama na me? Yace min da'ifin wa qawiyyin. Yake halitta wanda ya ga dama na daga mai ƙarfi rarrauna da kuma mai ƙarfi. Ya halitta tana rarrauna ya mai da ita ƙaƙƙarfa, daga baya ya mai da ita kuma rarrauna. Yace in ya ga dama ya khluqu ma yasha, yana iya halitta ka tunda aka haife ka garjejin ƙato aka haife ka. Da ya Allah ya ga dama sai ya fidda wani tsarin da an aka tashi haihuwa za a haifi mutum ne a baliginsa gangare ne kawai. In ya faɗo sai dai ya iya abin da ko ake a gidansu. In gidan ihu ne da ya faɗo ya ce wai ihu jama'a gani na zo. A ce gidan wannan an samu karɓa. Ya duk ga ala yau mun ji ihu. An lura? Idan kuma yan masu salati ne to da ya faɗo ya ce salawat, ya ce Allahumma Muhammad wa ya ce salamu alaikum sannuku jama'a. Da ya ce to alhamdulillah ga mun zo rayuwa kuma mun shigo mu duniya za a fara fantama da maji. To baba ina ya ce to yanzu ya za a yi? Ya ce ai yanzu za mu je gona. Yanzu aka haifa yanzu na tafi da shi gona. Da Allah ya ga dama sai haka. Amma sai ya ɗauro rayuwar mataki bayan mataki, tsabakan an ɗabaƙin, saboda me? Ta zama mana wa'azi. A gani ko? To shine wa yawma taqumu sa'atu ay alqiyama. Yace kuma ranar da kiyama za ta tsaya, ya ce yuqsimul mujrimuna, mujrimai da suka ƙi bin annabawa suka yi tsaurin kai. Duk irin wannan da ake cewa ya za a yi ka sanar da wanda ya ɗora kansa. A gani ko? Afa anta tusmi'u summa umiya an dalalat abin nan an dalalatihim. Ranar za su kuma yi qasimul mujrimuna, su ta rantsuwa ga Allah madaukakin sarki. Idan aka ce musu abin nan, su rantse su ce su ma labithu fi duniya, ai ma baqau fi duniya ghayr sa'a, awa su ɗaya a duniya. Haka za su rantse Allah. An zai ga bala'i yayi bala'i, aka ce musu shekara ko nawa a duniya, ya ce awa ɗaya muka yi Allah da muka je ko zama ma bai ba. Sa'a ana siffanta ta da awa ɗaya, amma sa'a ana kwatanta ta da time kawai. Sha yanzu muka sauka yanzu muka dawo. An san bari aiko wanda da an haife shi yanzu sai koma. To haka ake nufi. Akwai sa'a ta awa shine ƙarshen tsawonta, amma akwai sa'a ta yanzu. A gani ko? Ko yanzu karatun nan za mu matashi in awa mu za mu ce sa'ar da muke karatu. A gani ko? In mun ga za mu ce yan sa'o'in da muke karatu. To sa'a kamar kifta da ido, suka ce wai yanzu suka zo yanzu suka juya. Ka gani ko? In an tambaye su gobe kiyama saboda menene sun ga bala'i. Dama an gaya mana ai in mutum ya dace in ya rasu, in shine ƙarshen wanda ya fi kowa talauci a duniya da shan wahala a rayuwar duniya, in ya rasu ya gamu daga tar da jin kan Allah, in ka tambaye shi ka ce me wahala, ya ce wahala kamar na taɓa jin sunanta ba. In ka ce masa me yunwa, ya ce ya ma ka ce? Ya ce yunwa, yunwa. Ce wallahi kamar na taɓa jin, kamar na santa, kamar kai ni ban santa ba. Kwata-kwata saboda ya haɗu da mai rahama mai jin ƙai na ƙarshe, ya yi masa rahama da jin ƙai, ya gwangwaje shi gwangwajewar da ta mantar da shi duk wani abu da ya a nan duniya ba zai iya tunuwa ba. Hakanan kuma in ka samu wanda shi ne mafi jin daɗin duniya, ya fi kowa jin daɗi a duniya, in ya rasu ya haɗu da fushin Allah a kabari, in ka tambaye shi ka ce masa me daɗi, ce da ya ce shi dai na faɗa, shi bai taɓa sanin wani abu da shi a masifa yake tun da yake Bai taɓa sanin wani abu mai ake cewa daɗi ba. In ka ce masa mai arziki, ya ce shi a matsiyaci yake, shi da Allah ka daina faɗa. Shi a matsiyacinsa yana ihu yana kuka, ya shiga uku, a lalace yake, ya shiga uku, ya lalace, ya manta da duk daɗin da ya ji a nan duniya. To ina dalili daɗin da zaka manta da shi ya yaudare ka? Ina dalili wahalar da zaka manta da ita idan ka haɗu da Ubangiji ya gwada ma Ubangiji ta kasa, zaka manta da ka sha wahala a duniya? Me yasa wannan wahala, ina dalili za ta hana ka ba Allah? Da wani dalili? Allah ta'ala ka datar da mu alfarma annabi da iyalansa. To shine ke cewa za su rantse rantse rantsuwa wanda suka yi mujrimuna bishirki wal isyan, suka yi tsaurin kai akan yi wa Allah shirka da kuma sabawa ga abin da ake gaya musu. Sai ce wa ma labithu ma baqu fi dunya ghayra sa'a, in ba awa ɗaya ba faqat kadai, haythu yastaqilluna baqa'ahum fi dunya, wai iya zaman su kenan a duniya. Kazalika yanda kaji ɗin nan ya ce mithla hadha sarf, irin yanda kaji sun canza magana nan ana sirki daga gaskiya ilal kadhibi zuwa ƙarya. Abin da suka faɗa gaskiya ne? Awa ɗaya suka yi a duniya ba gaskiya ba ne? Eh, to Allah ta'ala ya ce to yanda kai suna juya maganan nan, ga gaskiya su canza su yi ƙarya, to haka na sai ya kasance suna yi a duniya da annabawa. Ka gaya mutum magana ya ce a annabi ba ta wasiya da yi sai yadda wani aka ce abi, amma da ya je lahira an wana shi sai ce a shi bai san ma wana ba, shi bai taɓa bin sa ba. Ya ce a ƙarya kake, shi ka bi. Dole sai an kawo masa bidiyo na rikodin ɗin rayuwarsa ta duniya, an kunna masa, an ɗaya da shi hankalinsa sai ya gan shi. Ba kai ba ne wannan, ba kai ne nan ba, ba kai ne nan ba, ba kai ne kake ba da umarni ka ce aje a kashe waɗannan wai ba su yarda da shi ba.
Ni wallahi tallahi mu a lokacin ta aka yi mana daga annabi sai shi, an ce ma an annabi ya yi magana in shi ma ya yi tasa, an ce wahayi ake aiko a ce kan annabi ya ƙara sha da shi, ashe duk ƙarya aka yi mana.
Allah ya tsiniya wanda ya gaya mana ce kai mala'iku me kuke jira da shi, ku kashe inda ya cancanta da shi. To ina dalili za ka tsaya ka ɓata kanka? In baka san gaskiya ba ka bincika, a yi karatu. Amma mutum kawai zai ce ma wai kai bincike, to shi kenan ya je lahira a bincika. In kai baka yi bincike a nan ba za a bincike ka a kabari. Da me ka rayu, wa ka bi? To me zai hana ka tsaya ka bincika a nan? Tunda in baka yi binciken a nan ba za ka je kabari kai a bincike ka, kuma kai baka sanya za ka yi ka bincika ba. Shi kenan. Shi ne sai yake ci mana abin nan wal isyan da sabo ko ma labizu gaira sa amma ba kofi dunya ai abin nan kazalika mithl hadha sarab an sidqi ila al-kadhibi kanu fi dunya, haka sai kasance ma a duniya yau wanda kaji ɗin nan yi ufakuna ay yasrifuna anil haqqi ila al-batil, da gangan su rufe ido su bar gaskiya su karkata zuwa ga abin da ya shafi ƙarya. Yanzu kuma mun ga mana azariya ɗin nan ko kamar jiya ma mun dan ji magana abin da akwai ban mamaki, maganganun da mai baki kamar abubuwa yayi ɗin nan ba da shi ake magana ba, kuma abin nan ya faru kuma ya sani ga daga sun sani an kashe sai da Allah ta'ala ya raya shi. Shi ya zo da godiya Allah da ni'imomin Allah da ya masa yana bayyana wa bisa godiya Allah yake gaya wa kowa mu'minai, in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fa hum muslimuna. Shi ma lokacin sai Zakzaki yana magana ne da waɗanda suka yi imani da ayoyin Allah da ma'ajiz na anbiya, ai su ake gaya ba da wancan ake ba. A wai ya fito ba zai karyata, ina ruwansa a gani ko? To shine saboda haka irin nan shi ma Allah da Allah ya kawo cewa sai su ce wai iya abin da ya faru kenan, su bar gaskiya alhalin sun rayu a duniya tsawon lokaci. To wa qala allazina utul ilma wal imana, wa'anda aka ba su yaqini da imani, Allah ka tsoma mu a cikin su. A gani ko? Sai su ce ai almu'minuna su ne mu'minai, qalu lahum, sai su gaya wa wa'annan masu karyatawa fil akhirah a lahira su ce laqad baqitum ayyuhal kuffar, kai mutanen manza ƙarya ne, kun daɗe a duniya, ba kai ne Janar Buhari ba, ba kai mulki lokacin soja ba, dan ubanka akai ma juyin mulki, wane ya ma juyin mulki, shi ya yi fa yi haka, ba ka dinga tsaya takara har so kaza ba, kana ci ana murɗewa, ce yanzu nake tunowa, ba ka dawo mulkin fara hula ba, wallahi haka ne fa. To kace baka zauna a duniya ba. To haka mu'minai alladhina utul ilma wal imana, wanda aka ba su yaqini da imani a nan duniya, gobe kiyama za su yi wa azzalumai gyara. In suka ce da Allah su ba su zauna ba, Sai kawai su ga mutum wanda ya san su gada gwa ya zo musu kamar ɗan jarida. Ba wani ba kai ba ne ka wani kaza, ba kai ne wani kaza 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 ba, ɗan gari kaza guri kaza. Ce eh wallahi, ya za ka faɗi wannan magana a gaban Ubangiji? Za ka yi irin wannan magana? To kuma ya riga yayi, kuma can ba a tuba, ba a cewa astaghfirullah. Ai ka ƙara wani laifin ma, ba ga ma ka yi sabo ma a lahira ka ce kana neman gafara, har wala ka ƙara sabo, saboda ba can ba gurin aiki ne aka je, ka gani ko? To shine saboda haka su wannan ma'abuta yaqini da imani, ay almu'minuna qalu lahum fil akhirah, su ga wannan mujrimai a lahira, laqad labistum ay baqitum ayyuhal kuffar fi kitabillah, ai cikin date. Fi kitabillah shine littafin Allah, ma'ana date. Kowa yana da date ɗinsa da aka, kowa a jikinsa da expiring date nasa da zai zamo. Kamar yadda kwanaki nake cewa manzala da iyalan gidansa da wasu kaɗan daga bayan Allah da Allah ya tsarkake su ne suke ganin expiring. Yanzu in an kawo ma magani ko wani kamfani ya kawo tallan madara zidin zidin yana sai da ita, ka san 2,500 ke sai ka ce 1,500 biyar. Mutum yana ɗaga gwangwanin, me yake fara yi? Inda mai hankali ne ya ilimi, zai duba date. An lura? To kowane mutum haka Allah ya yi. To shi ma yin da ne suke cewa laqad labistum fi kitabillahi, kun zauna cikin date sai da expiring date ɗin ku ya ƙare, Allah bai tauye muku komai ba. Ka gani ko? Ai hasabi ma huwa mawjudun fi kitabillahi min a'marikum, gwargwadon rayuwar ku sai da ta ƙare sannan kuka bar duniya, ila yawmil ba'th, har zuwa ranar wannan tashi din kun zauna. Tunda ai an yi rayuwa, in an yi rayuwa nan an je an sa mutum kabari, lahira ya tafi? Ba lahira ba, yana barzakh. To na ma wata rayuwa ce za a yi, amma duk sai su haɗa da ta duniyar da lahira, ya su ce su duk ba su ba. Yanzu ne kawai suka zo suke so dai Allah mai jin kai mai rahama ya musu dai ɗabi'a sa ta jin kai. To kuma a lahira ba haka ɗabi'arsa take ba. Ya riga ya tsara mana nan in mun rayu mu ne, in mun nemi jin kan za mu tadda shi a can. In ba mu nemi jin kai a can ba, a nan ba, ka je can ka ce kana neman jin kai, za ka yi ƙaiƙayi. An lura? To shine. To saboda haka yake ci mana, sai su gaya musu, sai su ce la sa'atan faqat, ƙarya kuke, ba awa ku ɗaya ba, ko kuma ba daga zuwa duniya kuka yi kwana ba, barin ku aka yi kwana. Fa hadha yawmul ba'th, sai su ce to wannan ita ce ranar tashi wanda aka dinga gaya muku kuke cewa abin nan yaushe ne yawmal qiyama, in kuntum yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqina. To wannan da kuke, to ita ce yawmul ba'th din allazi kuntum takdhibuna ko tukadhibuna, da kuke ƙaryata ko kuke ƙarya akai. Walakinnakum kuntum la ta'lamuna, ay tankiruna wujudahu, ba ku yaƙini ba, shine la ta'lamuna, ba ku san da ita ba. A'a, an gaya muku sun san da ita, an gaya musu ko sai suka isi yadda cewa eh akwai din. To gata ita ce yau wadda tinkiruna wujuduhu fi dunya, kuke inkarin samuwarta a duniya. Fatu aqibul yawma ala inkarikum, to yau fatu aqabu, yau za ku dandana, yau za a azabtar da ku ala inkarikum. Me yasa za a azabtar da ku? Saboda inkarin da kuka rinƙa na lahira, kuka yi ta kari over a duniya, kuka yi ta iya abubuwan da kuka yi. Da ma kari over za a ba su a ce su gyara. In an bai mutum kari over ya gyara takardunsa, ina yake zuwa gyara? A ina yake gyara? Ba makarantar da ya yi yawwa ya karatun ba. To yanzu nan in an je lahira daga wata makaranta aka koma duniya, to in ma an ba su kari over, ina za su gyara? To yasa in ma sun nema din sun ce a mai da su gyara, ya ce ai ba duniya, ai duniyan ma ba ta. Kamar kai ne an ba kwali daga BUK ko ABU Zaria, ka ce za ka je ka gyara, ce na ai ma baje ta malam ma duk babu, ba komai yanzu, ma ka je BUK ba kowa. To ina zai je gyara kari over ɗinsa? To dada Allah ta'ala a kadatar da mu alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To saboda haka a wa'annan mutane shine abin da za a gaya musu. Aka ce mana walakin nakum kuntum la ta'lamuna, ay la tatayaqqanuna ne a nan, sun sani an gaya musu, amma sai zan ba su yaqini da ita ba. Tunkiruna wujudahu, abin da ya shafi fi duniya. Fatu'aqabu al-yawma ala inkarikum, fa yawma idhin yawmal qiyama ɗin nan la yanfa'u alladhina zalamu anfusahum bil kufri wal isyani ma'aziratuhum.
Wanda suka zalunci kansu ta hanyar kafircewa annabawan da aka aiko, ko kuma sabawa, ko kafircewa wilaya, ko kuma sabo a cikin wilaya. Mutum ya kangana kwata-kwata ya ce bai yadda Ali aka ce ba, ko kuma ya yadda Alin ne, amma kuma abubuwan da Alin ya zo da shi sai zama ba shi yake yi ba, ya sabawa wilaya. To sai aka ce ranar gobe kiyama za su ba a karɓan uzurinsu, ma'aziratuhum shine ma'azira, ba zai amfane su ba uzurin da za su ga su ce kaza.
Ai Najeriya ce daidai lokacin nan Buhari yana ta kashe yan shi'a, mu kuma muka ga Allah da aka kakkahe mu. Ka ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka,
ya ce ai tahaluka wannan muke nufi, ai wannan ita ce halakar. Ai kar ka yadda ka bi mutum ko daɗi ko wahala, ya ma barazana da wahala ka bi shi, ko ya yaudare ka da daɗi ka bi shi, alhalin ba zuwa ga Allah zai kai ka ba. To alƙaita aidika fil abin da ya shafi abin nan, wala tulqu bi aidikum ila taluka. To kai ka yanzu ka jefa kanka a gani anan an yi isti'ara aidi ne, amma kai kanka ake nufi, ka gani ko? To shikenan sai ke ce mana ai abin nan kuma wala yusta'tabuna, uzurin su da za su kawo ba za a karɓa ba. Sannan za a yanke masa hukunci a gwada musu gidan za su yi gana wuta, sun gano bala'i gashi nan gadan gadan yana ci. Kuma aka ce wala hum yusta'tabuna, ba za a nemi a ji ta bakin su ba, shine yusta'tabuna. Me a ji ta bakin su? An yanke masa hukunci kamar yanzu alƙali, ai a ka'ida kotu duk inda alƙalin da ya san abin da yake ne, aka ce mutum yayi kaza yayi kaza, an yanke masa hukunci zaman shekara kaza a gidan kurkuku ko kuma tara kaza, sai alƙali ya ce ko kana da magana, ko kana da buƙatar neman afuwa ta kotu. Kun lura da wannan? To shine yusta'tabuna. A lahira in an yanke hukunci ba za a ce masa ko kuna da magana ba, maganganu kai dan in aka je kuna da magana ce eh, sun dinga surutu ma a ƙara wasu shekarun ma ba su yi wutan ba, suna ba da labarai. To ba za a nema ba, kamar yadda aka yi wa Shehu Malam Sarkin Gida, Allah ya ƙara masa lafiya da nasara akan maƙiya. Da wannan bugaggen ɗan giyan ya yanke masa hukunci, ya ce ya yanke masa hukuncin kisa. Ai kaga akwai irin yan gefen yaran kotun nan suka ce ko zai nemi alfarma, ya ce yana da magana, ya ce yana kira ga Sarki Yola, haka ya ce ko ya gaggauta zartar da wannan hukuncin nasa da ya yanke a kansa, bai buƙatar sassauci da ya gare shi ko musu ƙara zarratin. Kuma ya ce yana kira ga mazowa shi mutanen da suke tare da shi irin su mu, cewa kar su ji komai, kar su ji damuwa, yana farin ciki da shiga aljanna, yau yana alfahari zai tunkari aljanna, zai tunkari lahira zuwa ga Allah maɗaukakin sarki saboda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. To kaji maza haka ake. Shi Yusta a taba amma yace bai buƙata. To wannan an je lahira su in an je ba ma za a yanke musu hukunci a gwada musu makoma, kuma wala hum yusta'tamuna, ba za ba wata tuntuɓa da za a ce musu ko kuna da ta cewa ko kuna neman abuwa. To sun dinga faɗa ai la yutlabu ridahum, ba za a nemi yardarsu ba, bal yatrakuna fi ghadabihim, za a ba su cikin bakin cikin su wa gaizihim da damuwa, li adami ahammiyati lahum, saboda ba su da wani muhimmanci a wajen Allah. Ko da ana ce masa algafata mala, ko ya shak, ko ayatullahi wani, ko marja'i wani, ko sarki wani, ko manjo janar wani, in dai wa'annan abubuwan da yayi ba dan Allah yayi ba, to ba in an je lahira bai da wani muhimmanci wajen Allah. Allah bai san hularka ba, bai san rawaninka ba, bai san girman kujerarka ba, ba ruwansa. Ka gani ko? Walaqad darabana lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal. To jama'a ga babban magana. Allah ta'ala ya ce tabbas kowane misali da mai hankali zai ji ya hankalta, mun kawo wa mutane shi a cikin wannan ƙur'ani, litaqribil azhani, domin jawo hankalinsu ilal haqqi, zuwa ga haƙ. Wala in ji'tahum bi ayatin, amma ya ce bilalazi kuma duk lokacin da ka zo masa da wata hujja shine aya, ka gani ko? A la yaqulanna alladhina kafaru, bilalazi wa inda sai kafircewa ga ayar za su ce in antum ayyuhal mu'minuna illa mubtiluna, ku mabannata ne, ba a daidai kuke ba. Duk sanda aka kawo musu bayani za su ce wannan bayanin ba daidai bane, an kauce hanya. Li'annahum mu'aniduna, domin su masu jayayya ne da gaskiya.
Fala tanfa'uhum hatal ayatul muqtariha, ba za ta amfane su ba har ayar da suka yi iqtirahi. Aya muqtariha shine irin su ce ɗin nan a yi kaza inda gaske kaza ne, shine aya muqtariha. Kamar misali wanda muka kawo ko na manzon Allah da Abu Lahab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je an yi Isra'i da Mi'raji da shi, ya je kuma sama, daga sama ta bakwai mala'ika Jibril ya tsaya ya ce ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Daga nan manzon Allah ya yi gaba, Allah ne kawai ya san ina ya je, saboda ya kure an tafi inda nan ne mawjudat na duniya. Aka tafi wani guri kuma, wani mutum da na sani a garin ake ce masa wuce maka. Sunan shi haka, sunan sa wuce maka, an lura. To shi manzo Allah ya wuce duka, ya tafi wajen duka, an lura. To sai ya zama tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo, sai Abu Jahal ya samu labari, ya ce ɗana aka ce jiya ka je Kudus sai da dare nawa muka yi bangwana haina zaɓe, magariba ta yi kamar yanzu a ce isha lokacin da shiga gida, inda lokacin sun ka sa Abu Lahab kaga ba sallah suke ba. Ya ce da kai ba aka shiga aka rufe gida, ya ce aka ce kuma ka ce wai jiya ka je Lagos, lokacin kuma ba mota ba jirgin sama, kamar Makka da Madina, kamar ka ce daga nan mutum ya je Lagos. Ya ce to ai ni ba ma Lagos din ba, an ce ka ce har saman bakwai ka je daga can, daga Lagos din ma da ka je ka je har saman bakwai. To shi ba ma daga nan din zuwa Lagos din kuma ka dawo yanzu da asuba da kai muka waye gari ba, a'a sama ma da aka je. Manzo Allah ya ce eh haka ne, duk wannan abu ya faru. Ya shure ce dan daga kafa ka ɗaya. Sai manzo Allah ya dage kafarsa ɗaya, ya ce to kakka ajiye ta, daga ɗayar. Ka gani? Ya kirkiro. Sai manzo Allah ya ƙara daga ɗayar, bai soke ɗayar ba. Yana bayyana sama'i wal larari. Da yake jago? Da ya ce daga ɗaya kafa sai manzo Allah ya daga. Ya ce to kakka ajiye ta, daga ɗayar. Sai manzo Allah ya ƙara daga. Sai manzo Allah ya ce ko in yi gaba? Ya ce ɗan yi. Sai irin yadda ka san irin matashin nan yan ƙwallo sun ci ƙwallo an gama wasa za a hau sama a ɗan huta, ƙafa bene ya ke in ana hawa. Kaga ai cap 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 cap, eh kawai sai ga manzo Allah ya yi sama cap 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 har zai fice ya dawo dawo ɗana ya yi a lalle tsafin naka ya kai, lalle tsafin naka ya kai. Da haka Abu Lahab ya ce ai Abu Jahal kai haka ya ce da manzo Allah ya ga ya ruga kawai cap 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 hawan matashi kafan bene irin ya ci ƙwallo. Manzo Allah to kaga aya muqtari ha kenan wanda mutum zai kirkira, akwai irinsu daban-daban daban da yake faruwa sai su kibi. Ka gani ko? Kamar mai ayar muqtariha da ya zo ya ce da Imam Hassan, shi ma mun faɗa nan kwanaki ko, ya zo da matarsa ana da cewa ku Ahlul Baiti, ku na a matsayin annabi ku yi kaza kaza, in gaske ne abin da ake faɗa, kamar da ga matata nan kamar da ita mijin ni kamar da ni mata. Imam Hassan ya ce jama'a kuna ji yan gwazai wanda da suna zaune kamar Imam Hassan din su ma dai ba wai sun gaskata mana, ya ce eh wallahi ai ma haka irin dai su ma sun taimaka a ƙure Imam Hassan. Kuna jin abin da ya ce? Suka ce eh ai ma din mu gani. Ya ce masa in ya ce shi kawai in dai da gaske ne. Ya ce to shikenan. Ya ce da shi ke yanzu a an kun bai gun da gama kama ya faɗa, ya ce to ke karɓi ɗan daga hannunsa. Aka ce kai ba ta ɗan da goya, yanzu matar ce da goyo. To har ma abin ya juya sai Imam da lokacin da Imam Hassan ma ce ke mai magana da ke ce a mai da ke mace, to karɓi ɗan yanzu, kai mijinta ba ta ɗan da goya. Tuna an gama kuma zai ce shi ya ce a ina aika tafi kawai yanzu ka je ka ji da ɗawainiyar gida, ta ji da ɗawainiyar shi ya ji da ɗaya. To ka gani, to masu aya masu ikitirahi, amma su waɗannan munafikan na ciki sai sun tafi sun ne a matsayin kawai an yi kulumboto an cuce shi. Da Allah ba shi ne ma ba. Ina wanda ya zo shi ma a gaban wani ne daga cikin imamai ya ga zanen zaki, ce inda gaske ne kai jikan annabi Muhammadu ne, wannan zanen zakin kamar da shi na gaske. Sai imamin ya ce masa ai Me zai ci? Sai ce ya cinye ni. Shi ɗin ba ya ce in ya zama zakin ya cinye ni. Ya ce in jama'a kuna ji? Suka ce eh wallahi a bai da irin mana duk ana dai zaune ne, amma ba wai wani ma a cikin zai iya faɗa. Imam Hassan ai wannan imamin ya kalli zane ya ce masa to kai zaki bismillah. Kawai ya girgiza ko ya duro. Ya tashi daga zane. Ya ce to ga abincin ganan gaban jama'a kuma ya kama. Ya cinye abinsa kuma ya siɗe wajen tsaf. Ya kalli Imam Hassan ya ce eh kana iya koma. Kuma ya koma ya zama zanensa. To ayoyi da muƙutare hai da wanda suke kuma dare da daman Allah ne ya turo su. Duk wayannan mutanen kan garewa suke su ce duk ƙarya ne ba sabi ire-iren wayannan mutanen. To kaga na yanzu nan sun yi ba abin mamaki ba ne. Mutanen nan su ne suka kashe sai Zakzaki. In na ce malaman Izala da sauran ma wasu, amma su ba sunan su tunda ba su fice ba, su suka kashe malam Zakzaki. Haka yake da yawun Wahabiya duk abin da ake, kamar sarkin gida duk abin da ake masa da yawun su ne ake yi. Amma kuma yanzu in wani abubuwa da duk abubuwan da suka yi mana na tura masa guba ya ci da waye a ta sarkin gida abin da ake mai yanzu duk su ne. Amma yanzu zai fice a ba wani nan zuwa aka ajiye shi kawai ya ta rubuce rubucensa da takardu da waye, ko baka lura ba. To shine yake cewa fasbir, yawwa haka yake abin nan bi launin hatta yantiquna ko fala tanfa'uhum ma'aziratuhum hatta fala tanfa'uhum hatta al-aya al-muqtariha. Kadhalika hakaza yatlubu ay hakaza yatba'u Allah, kadhalika yatba'u Allah ala qulubil ladina la ya'lamun. Haka nan Allah yake blocking din wannan taba'a. Kasan ana cewa Allah yana shafewa ko yana rufe ta bata gane gaskiya. To yanzu mu da yake yan zamani ne za mu saurin ganewa. Yanzu a sama in kana adin din mutum ko musamman in kai ne ya ake ce masa ma admin, idan mutum ya shigo muku ɓanna ko kuka iya wa'azi na nasihohi ya iya da ya daina abin da yake, me ake masa a group? To shine ɗaba'i. Akwai wanda Allah yake blocking din zuciyarsu, ba wani sako da yake zuwa daga Allah. Yanzu a group ɗinsa ba su, group ɗin wanda yake turo wa shiriya da ilhami su ba su, shikenan a yanda suke nan shikenan sun tsaya cak, ba gaba ba baya wajen shiriya. To shine yake cewa kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil menene ma abin nan, kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil ladina la ya'lamuna. Haka Allah yake blocking din zuciyar mutanen da ba su da yaqini, sun sani sun ki yadda. To shikenan sai Allah ya blocking din su ya ci gaba da hudda da wanda ya sani ya yadda. Kun gani ko? To shine fa inna taba'a ya ce ma'anahu shine tarakahum wa sha'anuhum. Allah ya fita sha'anin ya ba su kawai, kamar yadda yanzu san ana yin blocking ɗin nan, hatta yantabi'u bi launil ibadi, har sai da ya zamo an sun tashi daga launi na abin da ya shafi ubad masu bauta Allah. Wa zalika haythu lam yaqbalu haqqa. Me ya jawo? Saboda ba su karɓi haƙƙa ba min awwali yawm, farkon magana. Ka gani ko? Fasbir ya rasulullah. Wannan misali da Allah yake taka ce kai haƙuri ya ma'aikin Allah, ya haƙuri. Ka gani ko? Ala kufrihim, a bisa kana faɗa suna ƙaryatawa. Kamar yadda ya ce fasbir ya Ibrahim al-Zakzaki ala inadihim. Kada mu ce musu ala kufrihim, su ma sai to ka ce mana kabari, ban ce muku kabarin ba, amma ala inadikum. Fasbir ya Ibrahim al-Zakzaki ala inadihim. Inna wa'adallahi haqq. Alƙawarin Allah tabbas ne. Za a yi maka abin da aka yi a magabata na masu da'awa daga annabawa zuwa mujaddidai. Su ma za a yi musu abin da aka yi a magabatansu masu faɗa da annabawa ko masu faɗa da mujaddidai. Za a fuskanci hukunci. A gani ko? Abin nan inna wa'adallahi haqqun bi nasrika alaihim. Alƙawarin Allah gaskiya ne, za ka yi nasara a kansu. Haka Allah ya gaya manzon Allah. Ka gani ko? Yake cewa la budda wa an ya'ati, kuma ba makawa wannan nasara taka tana tafi. Haka nan ba makawa nasara sosai tana tafi akan kowa da kowa, maƙiya har ma mabiya. A gani kamar yadda muke roƙon Allah ya bai sai nasara akan mu mabiyansa. In yi nasara akan mu mun dace, in sai bai nasara akan mu mun taɓe. To wannan nasara kuma alƙawarin Allah ne zai cika masa. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinuna. Kada waɗanda ba su da yaqini, la ya'lamuna ana, to la yuqinuna sai aka fito mana da ita ma haƙiƙa kawai. Duk an gama ma da yaqinin wancan da ake la ya sai aka ce la yastakhifannaka alladhina la, kada waɗanda ba su da yaqini su bige ma gwiwa.
A hanya kake kuma muna sanar abin da yake faruwa, mun sani alƙawarin mu ne kuma mu za mu cika ma naka. Kai haƙuri ya Rasulullahi. An cika ko ba a cika ba? Allah ya cika masa alƙawari. To wannan aya ita ce ƙarshen abin da ya shafi kaman suratul Rum da muke yau mun yi khatamar ta ko. Kar mu manta a farkon ta sanda za mu fara, Imamu Ja'far Sadiq ne ya ba mu bara, bari in faɗa da sunan mu na yan wago a Gardawa, ya ba mu bara na wannan surori guda biyu. Yace idan ka karanta wannan sura ita kaɗai, za a baka adadin ladan a mala'ikun da Allah ya halitta na sararin samaniya da na ƙasa, linkin su 10. Za a baka hasana 10, adadin yawan mala'ikun da Allah ya halitta sama da ƙasa, adadin yawan su wanda a halittun Allah su suka komai yawa mala'iku. To aka ce za a baka hasana 10 kuma adadin yawan mala'iku. Sannan za a maka replacing ɗin abin da ka rasa baya na kurakurai da muka yi na ibadu da sallolinmu da muka yi waɗanda suke duk da kuma shekaru da kai baya baka karantawa, za a mai ma gurbi kamar kullum ka karanta ta. La ilaha illallah Muhammadu nan muka karanta Imamu Jafar Sadiq ga. Sannan kuma ya ƙara faɗa ya ce kuma sannan in ƙara baku wata bara, in ji Imamu Jafar Sadiq. Shi ba fa haka ya faɗa ba, kawai ne ya ce uban waye ce ya ce bara yake badawa. Wannan ashe ka ɗaura yan tsubbu, to ba tsubbun ba an ji shikenan. Bari ya ƙara bamu wani falala ta suratul Rum. Ya ce da Rum da suratu ta bayan da muka wuce an kabuti, ya ce duk wanda ya karanta sai ranar 23 ga watan Ramadana, Imamu Ja'far Sadiq ya ce ya rantse da Allah wannan dan aljanna ne. Duk wanda ya iya, in dai ka je yanzu ka auna kai dan aljanna ne, ka saita 23 ga wannan watan, in dai ka iya karanta suratul Ankabut da wannan surar da muka gama, suratul Rum, a dare na 23, ranar 23 ga watan Ramadana, Imamu Ja'far Sadiq ya ce ya rantse da Allah kai dan aljanna ne. Ya rantse da Allah. Ka san yanzu wani in ya ji wannan ko yana nan zai bi dare ya ce bari ya ci da buguzan wannan. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To idan ka ci buri kana sabo kana so wai ka yi ka buri bubi ko, to idan kaga Allah ya jarabe ka da bacci ka kasa, ka tashi kai ta kuka. Saboda me yake gwadawa? Akwai matsala. In ko har ka ci buri wannan abin daga imami ne, ka ce kai kuma sai ka yi, wai yanda ne jagab ɗin nan da zunubi. To in har Allah ya taimake ka yi, to in ji Imamu Ja'far Sadiq ya ce kai dan aljanna ne. Kuma ya rantsuwa, kuma ya ce wallahi baya nadama akan rantsuwar da ya yi, kuma baya ɗar kan cewa Allah zai zarge shi me yasa ya rantse da abu alhalin bai san ko haka ba ne ko ba haka ba ne. Kun lura? Ya rantse ya ce bai zai kan fara rantsuwa ba, kuma bai ji ɗar ko Allah zai ma wani kallo ba ya yi rantsuwa alhalin wai ko bai sani ba. A'a, an lura? To kaga wannan falala kan sai mu dage mu tara daren 23 ko ka mutum ma zai wayo da 21 ta sai ka fara. To alhamdulillah. Kaga in aka ce ka shafa watan gaba ɗaya duk kai kaga lahiya lau ruwa ta sha, balle ma ranar ta zo ka kasa. In ko ka ji wannan rana ta zo an jarabe ka da wani abu da ya hana ka, in dai ba wai rashin lafiya ba ce kai tsaye daga Allah, rashin lafiya ce wadda ta hana ka kai, to wannan kuma amma replacement shi kuma za a yi ma duk mumini na Allah da ya saba. Yanzu kai da kace kullum kake yi ɗin nan, in abin ranar ta zo ka kasa yi, mala'ika zai ce to ga rana mai falala Ubangiji bakin nuna kuma ga can rashin lafiya ta bai ma san halin da yake ciki, sai Allah ya ce rubuta masa yayi. A inda lafiyar salau zai yi, definitely zai yi. Eh, ce to rubuta masa. Niyyatul mu'mini khairun min amalihi. To dada alal aqalla jama'a, Allah ya ba mu dama, kuma an yi ka amanta da mu a do'i yawwa, ko a fuka kai ku ebe mu a dan makala malam baki tunda kullun kake yi, to sai a ebe mu a fuka-fukai insha Allah. Allah ta'ala ya dafa wa Said, ya ƙara masa nasara da lafiya, ya taimake shi akan maƙiyansa da mabiyansa, alfarma annabi da iyalansa. To insha Allah za mu gangara zuwa yau ranar hidaya ce da ita kuma hidaya.